Muka yi la'akari da shi malam ya jima yana kiran ga gwamnatin tarayya da jam'iyya ita karan kanta da ta duba manufofin da ya fito da IT asali ita jam'iyyar APC. Domin ita jam'iyyar APC ai ta shirya shi, mana tana da manifesto nata, tana da kundi abun da ta tsara za ta yi kuma ta ɗauka za ta ci gaba da yi. To shi Malam Nasiru El-Rufai ya kira, ya kira, ya kira. Kusan a yanar gizo-gizo in ka lura, mutane da dama suna ta fassara kalaminsa da wai rashin samun kujerar minista. Wanda kuma abin da nake so duka mu yi la'akari da shi, tun farko wannan bawan Allah shi Malam Nasiru El-Rufai ya gaya wa Najeriya ma baya buƙatar minista. Muna gani inda shi shugaban ƙasa ya nemi alfarma a wajen shi, ya ce bai dai soka akan wannan podium lokacin da ya je neman ƙuri'a a Kaduna ba, shi Malam Nasiru El-Rufai ya tabbatar mar za su yi tafiya a cikin gwamnati. To in muka yi la'akari da wayannan abubuwa, abun da ya faru ya faru, amma muka dawo akan ita kan kanta jam'iyyar APC, shin abun da ya same mu jiya ai abu ne na kuka ga duk wani mai kishin jam'iyyar APC.
To amma rabin na ji jam'iyyar APC reshen jihar Kaduna sun ce da ma ya sai ya fita daga APC ba zai hana su bacci ba, wata matsala.
Wato ba abun da ba za su iya faɗa ba da yake baki ne nasu, amma mu muna la'akari da matsayin Nasiru El-Rufai a Najeriya ma, ba maganar Kaduna ba. Domin tun ka ɗauki Malam Nasiru El-Rufai a maganar APC, shi Malam Nasiru El-Rufai jam'iyya ne yake matsayin kansa fa.